Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ruwan Dare, sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin, wanda kuma wannan baban shine na ƙarshe insha Allah. Ruwan Dare babi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bangaren gidan Alhaji Dan Gwamna, al'amura ba su yi daɗi ba, dan bayan dawowar hayyacin Nabila da kwana 4, angon ta Shafi'u ya zo har gida ya ba mahaifinta takardar saki tare da bayanin cewa shi ba zai iya zama da mai aljanu ba, saboda haka ya sake ta saki ɗaya, idan ta samu miji ta yi aure. Allah sarki hankata ma da ita da Nabila yini suka yi suna kuka saboda tsabar bacin rai. A gaskiya Shafi'u bai yi masa adalci ba, wannan sakin sunansa sakin wulakanci. Shikenan dan kai mace tana da iskoki sai aka ce kada ka aure ta. Wannan ya nuna wa mutane cewa dama can Shafi'u ba san Allah da Annabi yake mata ba. To alhamdulillah, Alhaji Badamasi ya je asibiti an yi masa gwajin cutar kanjamau, kyakkyawar results ya fito na cewar baya ɗauke da ƙwayar cutar. Wannan sakamakon ya yi wa kowa daɗi, musamman shi Alhaji Badamasin. Saboda haka sai Hajara ta fara shirye-shiryen komawa ɗakinta. Kafin lokacin ko wata irin shakuwa ce ta shiga tsakaninsu. Alhaji Badamasi sai kula yake da ita tare da yi mata gyare-gyare a gidan, ya yi mata sayayyar suturu masu yawa, kana kuma ya shaida mata cewa yana so ya haɗa su guri guda da Lubabata. Hajara bata nuna komai ba, ta amince tare da addu'a Allah ya ba su zaman lafiya da juna. Hakika Malam Dauda ya yi farin ciki sosai a lokacin da Faruk ya je masa da buƙatar sa na sanya aure Ladiyarsa. Malam Dauda ya nuna masa farin cikinsa sosai, kuma ya jima yana yi masa addu'ar fatan alkhairi game da samun zaman lafiya a cikin auren nasu. Faruk ya ce baya so a ja dogon lokaci gurin ɗaurin aure. A nan malam ɗin ya shaida masa cewa matuƙar ana so auren ya yi albarka, to lallai sai ta yi istibra'i tukuna, sannan sai a yi maganar ɗaurin auren. Faruk ya amince da jawabin malam ɗin dan ganin kamar haka shine daidai da addinin Musulunci. A tsakanin lokacin wata iriyar shakuwa ta shiga tsakaninsu. Zaman istibra'in da take yi ne ya hana shi zuwa inda take, amma kullum suna tare a waya suna hirar soyayya da yadda za su kula da junansu idan sun yi aure. Lokaci guda Ladi ta kintsi, yanzu ta daina jayayya da iyayenta, dukkanin abin da suka umarce ta da shi da sauri take amsawa. Babu wanda ya kai mahaifiyarta farin cikin shiryarta. Ladi tana ƙara zaman istibra'in ta aka daura aurenta da Faruk. A ranar sai da ta zubar da hawayen farin ciki tana mamakin ikon Allah, bai taɓa tsammanin Faruk zai aure ta ba, sai gashi lokaci guda an daura auren su. Ina nuna mata tsantsar soyayya. Hakika babu abin da za ta ce wa ƙawarta Hafsat, domin ita ma ta taka muhimmiyar rawa gurin ganin ta samu muradin ranta. Wannan ƙarancin da Hafsat ta yi mata ya sa ta ji ta ƙara matsayi a cikin zuciyarta. Ta ɗauki alƙawari insha Allah za ta zauna lafiya da ita, ba za ta taɓa cutar da ita ba. Ita ma Hafsa na ta ɓangaren haka ne, san bata ɗauki Lada a matsayin kishiyarta ba, matsayin yar uwarta ta ɗauke ta. Wannan haɗin kan nasu ya janyo wa mijin nasa samun nutsuwa da farin ciki. Cikin aminci da yardar Allah ya haɗa kan iyalinsa ya tafi da su can garin da yake aikin police, wanda dama hutu ne ya dawo da shi gida. Faruk jami'in tsaro ne mai ɗauke da mukamin DPO a can garin da yake aiki, wato garin Kalaba. Awal da shi da Musubahu sai sun tarin zuwa gidan su Amina suke ta ki sauraron su. Wata rana ma Shafa'a da take turo musu ta ci musu mutunci, amma Awal ya kasa zuwa zuciya, ya haƙura ya daina zuwa. A sati ya je sau uku ko sau huɗu. Yana zaune a majalisa, abin duniya ya tare masa yawa. Wada mai shayi zo ya dafa kafaɗar sa. Abu da ya kalle shi ta cajan idan sa. Wada mai shayi ce, washin ita Aminar ba ta da na gaba da ita ne? Ina nufin tunda mahaifinta ya mutu ba za ka je ka nemi wanda ya baka aurenta da maganar ba? Ina ganin idan kai haka za a dace. Awul ya ce, wallahi zuwa na huɗu gidan mutumin ba na samun sauyi, ya yi tafiya sai ya yi sati 2 zai dawo. To dama yanzu nake tunanin sake zuwa tunda ina tsammanin dawowar tasa. Wada ya ce, to shikenan, ka daure ka je ku tattauna, Allah ya sa a dace. Amma dan Allah Awwalu, ko dan gaba ka dinga kiyayewa da ɗaukar zuga. Wallahi Musubahu munafiki ne, gashi da wayo, duk irin badakalar da ke faruwa a gidansa bai taɓa zama a majalisa ya faɗa ba, amma kai kullum cikin tona asirin gidanka kake, kana faɗa suna jin daɗi suna maka dariya gami da sake zuga ka, har sai da suka samu nasara akan ka, ka saki matarka uwar 'ya'yanka, bayan kowannensu yana zaune da tashi matar. Yanzu dan Allah sai ka faɗa min abin da ka karu da shi da auren Zuwaira. Ka duba ka ga irin ramar da kai, suturar arziki baka da ita. Awwalu gumi ya goge yana girgiza kansa cike da bakin ciki da takaici, ya ce, wallahi wada ni ma sai yanzu na gane cewar Musubahu munafiki ne, dan tunda ya raka ni gidan su Amina sau biyu bai sake raka ni ba, ba zai juri cin mutunci ba. Alhalin shi ne zuga ni sake ta, yanzu ko zan can na je masa da shi sai ya nuna baya so, idan na tsananta sai ya ce min kai na dawo da Zuwaira. Wannan magana tana bata min rai wallahi. Ka faɗe Zuwaira ba tsarar aure na bace.
Wada bayan na saki Zuwaira da kwana 3 ta zo ɗibar kayan sawarta, wallahi ina bacci kai na ji ƙauri da hayaƙi ya cika min hanci. A firgicin tashi ina fita tsakar gida an tarar da sutura na Zuwaira ta sa musu wuta sun ƙone ƙurmus. Kodon duba ɗakin na ga ta kwashe komai nata, hatta da kofin shan ruwa bata bar min ba. Ni ko mai zan yi da Zuwaira? Wada ya ce Awwal kenan, dama lokacin da zaka auri Zuwaira ido kai na zuba maka, dan a lokacin duk abin da za a faɗa maka ba za ka ɗauka ba. Zuwaira auren kisan wuta ta yi da kai, dan ni ina da labarin komai, tunda matata ƙanwar Umiyo ce wacce suke zaman haya a gidan su Zuwaira. To a bakinta na samu labarin komai. Yanzu zancen da nake maka Zuwaira na shirye-shiryen koma gidan tsohon mijinta. A wurin shiru kawai yayi yana girgiza kansa, haba buri ai yayi kama da mutum. Tun ba su yi wata guda ba a tare take cin kwalar rigarsa akan sai ya sake ta, musamman idan ta neme shi ya bijire sai kawai ta ci kwalarsa ta ce sai ya sake ta. Ashe da ba da biyu ta aure shi ba da kyakkyawar niyya ba. Asirin Malam Atiku da Lariya ya tona don wata mata ce ta zo da niyyar ya taimaka mata akan mijinta zai ƙara aure. Malam Atiku ya yanko mata zunzurutun kuɗi sai ta bayar sannan zai yi mata aiki saboda zai yi wa aljanu siye siye da su. Matar da yake idan ta a rufe yake a lokacin ta ɗauki kuɗin nan ta bayar. Malam Atiku ya tsiyaya tawada a cikin kofi ya barbaɗa dusar kaji a ciki ya ɗaure a leda ya bata kulli uku ya ce ta je ɗaya ta haɗa lemu da shi, ɗaya kuma ta sa a cikin abinci, ɗaya kuma ta tsiyaya a ruwan wankanta. To insha Allah idan mijinta ya sha lemon da abincin da ta yi da ruwan maganin ba zai mata kishiya ba. Da sauri matar ta je ta gabatar da aikin ta kwana 5 tsakanin ta ga ana shigo da kayan ɗakin amarya gidanta. A hankali tashi ta nufi zauren malam ɗin ta shaida masa abin da ke faruwa. Ana ya sake yanko mata wasu kuɗin ya ce sai ta sake biya don wataƙila ta kuskure a wancan aikin shi yasa bai yi ba. Matar ta kawai raina mata hankali yake sai kai ta fita daga zauren a fusace ta nufi police station ta shaida masa abin da ke faruwa. Malam Atiku da Lariya suna zaune suna tattauna, 'yan sanda suka dira a kansa gaba ɗaya suka ɗaura masa ankwa suka tafi suka ta sakiyarsu zuwa station. Kwage ya shirya kuma nemi gafarar duk wanda ya zalunta, ya kuma yi gargaɗi daga kausar murya kan cewa jama'a su daina kiransa da Kwage. Sunansa na haihuwa Zaharaddini. Sannan har gida je nemi gafarar Alhaji Badamasi ya faɗa masa dukkanin abin da ya faru. Alhaji Badamasi bai kullace shi ba sai ma nasiha da ya daɗe yana yi masa. Sannan ya sake bashi wasu kuɗin masu kauri ya ce ya je ya ci gaba da juya, ai shi babu abin da ba zai yi masa batun da ya tallafa rayuwar yaronsa a lokacin da yake buƙatar taimako. Hajara da Lubabatu suna zaune lafiya da juna, mijin suna ƙoƙarin yin adalci a tsakaninsu. Shi kuma sai ya samu nutsuwa sosai, mahaifinsa ya mayar da shi makarantar boko da islamiyya yana ci gaba da karatunsa cikin kulawar iyayensa. A yanzu rayuwar gidan Alhaji Badamasi sai godiyar Allah. Nasiru ciwo ne ya kwantar da shi kamar ba zai yi rai ba. Aliya hankalinta ya tashi ta je ta samu yan uwansa ta shaida masa halin da ake ciki. Ko da yake akwai masu hali a cikin sa, take suka zo suka ɗauke suka kai shi asibiti. Likita ya duba shi ne ya tabbatar masa da cewa shaye-shayen da yake ya taba masa ƙwaƙwalwa, sannan hayakin sigari ya da girgiza masa huhunsa. Hankalinsa ya tashi matuƙa, wasu har sun fara kuka a cikin su. Likita rarrashin su yayi gami da har hada magunguna. Nace su je su mayar da hankali gurin bashi magani, insha Allah zai ji sauƙi. Haka suka dawo da Nasiru gida, bai san inda kansa yake ba. Tare yake sosai yana fitar da wata irin majina mai kauri ga ta baki kirin da ita. Kwana 3 da dawowar su gida Nasiru ya ce gagarin ku nan. Wannan mutuwa ta Nasiru ta girgiza Aliya matuƙa. Kuka wurjajen ta dinga yi tana nadamar rayuwa. Shikenan Nasiru ya mutu ya bar ta a duniya da bata san makomarta ba. Tsoron Allah ya sake shiga zuciyarta, ta dinga nadamar abubuwan da ta aikata. Kawayenta su Atana da Mai su ma sun shiga alhini sosai da mutuwar Nasiru, suka yi jigum-jigum suna karɓar ta'aziyya. Asabe da 'yar London ta kare musu dan kasuwar da suke zama su siyi kayan sata. Gwamnati ta tashi tsaye sosai ta zuba jami'an tsaro a kansu, yanzu ba sa fita, kullum suna gida da tunanin abin da zai taimake su. Asabe gwal ɗin da ya rage a kunnenta shi ta siyar ta kama sana'ar siyar da abinci. Ita kuma 'yar London tana taimaka mata da wani abin idan Allah ya taimake su ma gidan da suka ciki nasu ne, don lokacin da suke cin kasuwar satar su suka haɗa kuɗi suka siya, shine kwanciyar hankalinsu. Awal tare da Wada mai shayi suka je gidan Baba Musa suka same shi. Awal ya karyo da kansa ya dinga bada haƙuri. Baba Musa fada sosai yi masa akan irin abubuwan da ya aikata wa Amina sosai, ya nuna masa muhimmancin aure, ya ce yi ƙoƙarin riƙe amanar da ya ɗauka ya kuma kwantar da hankalinsa, insha Allah cikin sati guda Amina za ta koma gidansa. Cike da farin ciki suka yi masa sallama. Awal ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai gyare-gyare yake a gidan, har sabbin atamfofi da kayan kwalliya ya siya wa Amina ya kuma tanadi kuɗin sadakinsa. Ina jiran ranar ɗaurin aure. Baba Musa da maslaha ya je gidan ɗan uwan nasa ya samu magajiya ya zanar da ita tare da nuna mata illar abin da take yi. Kawai ta hana 'ya'yanta aure, ta ce neman kuɗi shine a gaba, hakan bai dace mutuncin mace shine ɗakin mijinta. Magajiya jikinta ya sanyi ta ce to ta amince Amina ta koma gidan Agwala, amma a gargaɗe shi kada ya sake aikata abin da ya aikata a baya.
Baba Musa ya ji daɗi sosai, don haka sai ya kira Amina da 'yar uwarta ya zo da su yi musu nasiha mai ratsa zuciya. Amina na kuka ta ce ta amince za ta koma gidan mijinta, ita ma Shafa'atu na share hawaye ta ce insha Allah za ta fitar da mijin aure a cikin samarinta. Cikin ikon Allah haka mayar da auren Awwalu da Amina ranar Juma'a bayan an sako daga masallaci. Awwalu bakin sa kasa rufuwa ya dinga washe baki sai ka ce gonar auduga. Hakika babu wanda ya kai shi farin ciki a ranar. Ya jima yana godiya ga Allah da ya amsa masa addu'arsa gurin dawo masa da matarsa uwar 'ya'yansa. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. So, wahai saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon ɗaukar sa. Mun gode, mun gode, mun gode.